Allah ya ce wazkurullaha indal mash'aril haram. Wannan wuri shi ake ce ma mash'aril haram. Za mu zauna nan mu yi magariba raka'a uku, mu yi isha'i raka'a biyu, mu kwanta mu yi bacci lahiyan mu lau. Ran nan ibada hasahe ba ita aka son kai ba, kwana aka son kai don gobe za a yi jiwa. Ranar sallah mun kwana don ran arfaran nan ba nan za mu kwana ba, ina za mu kwana? Muzdalifa. Kenan gari ya waye, mun yi subahin Muzdalifa, mun tsinci tsakuwa mu ta jiha. Za ka tsinci tsakuwa 10, ko ka tsinci 9, ko ka tsinci 8, ko ka tsinci 10. Saura ka aje su wani wuri, 7 ka riƙe su ga hannunka, su an na jiha. Jama'a, sammai nawa ne? Ƙasai nawa ne? Kwanakin duniya nawa ne? Don haka jiha shedan nawa? Ɗawafi nawa? Sa'ayi nawa? Don haka jiha ko wace nawa? 7. Don haka kakkai 8. Abinda amfanin ka zo da 8 ko 9 ko 10, don kakkai haka wani mai sauri to ya kwaɓe ma hannu, ba a ɗauka, in ya faɗi ba a ɗauka ta. Kenan kin gina nan cikin kwagirinka sai ka ɗauko ka cika wannan da ya faɗi, ya zama na nawa? Na 7. To ranar sallah babba mina na za a yi, ba abin da za mu yi mun hito da Muzdalifa sai dai kabbara 7. Jama'a, in liman na sallar idi Argungu da Augi da Arewa, raka'a farko har da kabbara harama, kabbara nawa ya kai? 7. Kenan mu ma in za mu je shedan nawa za mu yi? Sai ka tsaya kusa kusa, kakka jeho daga nesa, ka ɗan dudduka don akwai wani balarabe, kakka taho hasale don akwai wanda ka taho ɗan buro shege, ina na shike? Ba wurin alfasha na. Ka taho cikin natsuwa, kana matsawa inda babu jama'a, kana matsa sai ka zo kusa ga hwaihwai. Shikenan ka ɗauka tsakuwa guda tsakanin babban yatsa da manuni, ka riƙe ta nan, girman dutsen kai ya wuce ƙwaras-ƙwaras. Sai ka ce bismillah, Allahu akbar. Ka ciro na biyu, Allahu akbar. Ka ciro na uku, Allahu akbar. Har nawa? Shikenan. Kakka je wanda baka ga mutane wurin nan na jiha ba. In ka hito Muzdalifa ta ƙarshe zaka, ta ƙarshe. In ka gama jiha sai batun dawowa Makka don ka yi ɗawaful ifada. Ɗawaful ifada kewaya nawa ne? 7. Bambanci ne da na umara, mi a bambanci ne? Na'am? Ba a sassaka, niyya dai aka magana ko? To shi wace niyya za a yi mai? Dawafin mi za a yi mai? Niyyar dawafin mi? Na'am? Na'am. Ana ce mai dawaful hajj, ana ce mai dawaful ziyara. Da kayan niyya daura da Hajar Aswad, tunda ka dawo Arfa ka yi niyyar dawafi na mi? Ka ce Allahu Akbar. Yanzu babu ruwanka da cire da hidda kanhwali, babu ruwanka da sassaka, ka yi tahiyyarka ta Allah da Annabi, amma ka tabbata kana da tsarki, kana da arwala, ka yi kewayen nan 7, shi kenan ka gama ɗawaful ifada. An gane ko? Sai ka je ka yi me? Safa da Marwa, ko kun manta? Sai ka yi Safa da Marwa, shi as sa'ayi. Da ka gama sa'ayi, shi kenan kala tonton, haji ya ƙare. Daga nan sai ka koma me? Ka koma Mina, ka tai masauki, ka cire tuwahinka, yanzu Allah ya ɗauke ma wahalar zane daɗa. Ka tai masauki, ka yi wanka, ka ɗebe zane, ka sa wa'in tuwahi na gida, ka koma Mina don ka ji daɗin wacaka cikin hema, ka dunƙule kai. Shi kenan jama'a, mun gama haji. An gama? An gama haji. Hadaya, ku yi hattara da hadaya.
Hadaya ta zama tsakaninku da guide guide ɗinku. Akwai wanda ka biyan kujera ta yi ta Makka don ɗaya an shi kuɗin hadaya ya kashe. Don haka ku ba guide guide ɗinku kuɗaɗenku na hadaya, in Allah ya da za su yi abin da ya kamata. Yanzu jama'a sai tambaya, ina zaga? To, lura masu ɗaga hannu. Kenan yanzu ina iya yin zaune ko? Zaga shi zakarin ka duba gehen mata gehen maza, ba shi microphone. Kai ta gabaki.
Abin da an tambaya ta.
To.
Na ji an ambaci salsal boli ba ambaci salsal boli ba. To an ambaci amma ban gano ma'ana ce ba.
An ambaci mi?
Salsal boli amma ba ambaci salsal ba.
Yo fahimci abin da ya kanu. Shi ɗaya na tambaye ka kawo. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ansa fatawar mai tasalsali, mai yoyon fitsari da mai rashin lahiyar rihi, wanda duk minti ɗaya biyu wani iska na hito mai baya, shi ma ciyo ne irin tasalsal. Da mace mai jinin istihada wadda jini ke tarara, ba jinin biki ba, ba jinin haila ba. Wa'annan kahin su fara ɗawaf su yi ƙoƙari su yi arwala sannan su shiga ɗawaf. Ko rihi ya zo cikin ɗawafi babu laihi, ko hitsari ya tararo na ciyo babu laihi. Akwai mai ciyon maniyi, akwai mai ciyon maziyi, akwai mai ciyon wadiyi. In dai ciyo ne kafin a fara tsawaf a yi mai arwala. In an shiga tsawaf ya tararo babu ruwanka, ci gaba, Allah ya karɓan maka, ba laihinka ba ne.
Akwai mai tambaya, bismillah.
أعوذ بالله، بسم الله، وصلى الله على رسول الله وبعد. أكرمك الله، السلام عليكم ورحمة الله.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
أكرمك الله، ina da tambayoyi. Idan da ke akwai al'umma da yawa ban san ya tambayoyi da akwai ba.
To a yi ta farko a ba da amsa, a yi ta biyu ɗaya.
Tambaya ta ta farko, akramakallahu, mal menene bambancin hadaya da fidiya?
Faman tamatta'a bil umrati ila al hajji famastaysara min al hajji. Abinda a hadaya shine mutumin da ya ɗauko niyya hajin tamattu'i daga Madina, to yayi hadaya don ya ɗan ji daɗi, ya raba umara da haji, ya sa tuwahin gida, ya yi wanka, ya sa turare, in hajiya na nan kuma ya ɗan yi wani abu, kaga ya ɗan ji daɗi. Don haka Allah ya ce to in ya gama haji ne duka duka, to ya ƙoƙari ya yanka dabba hadaya. Ko kuma ya ɗauko ƙira ne haji da umara daga miƙatin Madina, don haka in ya taho ya gama Safa da Marwa zai ci gaba da zama cikin tuwahi ne. In ya gama haji kwata-kwata zai yi hadaya, don riba ta yi yawa, ga haji ga umara. Shi ma tamattu'i ya yi haji ya yi umara, don haka sai shi ya hadaya. Ita ko fidiya laihi ne mutum ya yi, misali ya yi ɗawafi, ya yi Safa da Marwa, bai yi aski ba sai ya ɗebe tuwahi ne, ya saba, don haka fidiya ta haushi. Abinda ake ce ma fidiya fansa, zai yi wani abu na horo wanda za a yahe mai haji ne ya komo lahiya lau. Ko kuma yammance ya sa turare alhali bai kai wurin aski ba, ko yammance ya sa wando, ko yammance ya sa taguwa, ko ya aski gashin kai, duk waɗannan suna cikin abin da in kai za a yi ma horo da abin da ake ce ma fidiya. Abin da a fidiya fansarta ka yanka akuya, ko kuma na biyu ka ciyar da ka yi azumin kwana 3, ko kuma na uku ka abin nan ka ciyar da miskinai 6, mudunnabi biyu, mudunnabi 12, a raba ma mutanen Makka ba alhazai ba, ba ka cin komi daga ciki, shinkafa ko alkama ko abin da ya sawaka.
Akramakallahu. Na'am. Me da hukuncin wanda ya zan ya gabatar da sa'ayi kahin yayi salatu raka'ataini bayan maqamu Ibrahim? Ya gama dawafi.
Ya isa, na gane.
Na'am.
Cikin darasinmu mun ce a yi ɗawafi, a yi sallah raka'a biyu bayan maƙama Ibrahim, a sha Zamzam, sannan a tai a yi Safa da Marwa. Bawan Allah ya zo ya yi ɗawafi, mai yiwa ya mance bai yi sallah raka'a biyu ba ta gama ɗawafi, sai ya sha Zamzam ya je yi Safa da Marwa. Mai tambaya ya ce, to mi a hukunci ne? Tunda ya tuna bai yi raka'a nan biyu ba, ko da bayan Safa da Marwa ya yi raka'a biyu ko gida na yana ya yi su bayan ya tai gida, ɗawafi ne ya yi daidai.
Akwai mai tambaya ɓangaren mata.
Ka gama?
Bismillah. ‘Yan uwana mata, babu mai tambaya.
Shi da bari kun kai ya gama.
Wannan ka saba ne. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allah gafarta. Tambaya ta ita ce, wanda muka fito da abin da Arfa, mun yi Muzdalifa, bancin mun tsaya nan mun yi sallah, mun je wurin jifa. To idan aka ina ne a daidai mutum ya yi, za ka iya yi Madina ko za ka iya yi, ko za ka iya yi Makka ko kuma za ka iya koma abin ga Mina?
Hema.
Eh.
Wa antum bil khiyar. Kuna da zaɓi. In ka gama jiho shedan ka ga ka gaji, ka gaji, ran nan ba ka son ka taimaka ka yo dawaful ifada da sa'ayi, tunda ka hito jiho shedan ka gaji, ka koma Mina, ka tai ka yi zaman ka Mina har gobe ka taimaka ka yo dawaf. Sai dai ka manta gobe ma akwai jiha har kala uku. Akwai jamratul sugura da jamratul wusda da jamratul kubra. Yadda shedan ɗan ƙarami na farko, shedan na tsakiya, shedan na uku. Saɓanin wanda kai jiya guda ka jefa ita ce jamratul Aqaba ran sallah, wannan idi na kai. Yanzu ko kashe gari ka dawo, ka barta ka dawo makarama, ka fara bakwai, ka fara ta tsakiya bakwai, ka je ga wadda kai jiya ka ƙara loda mata bakwai. In kana so ka koma Mina, sai ka gama zaman Mina ka taimaka, ka yi ɗawaful ifada, ka yi sa'ayi. Amma kakka cire tuwahinka sai in ka yi aski. In ka yi aski kan ya wadatar, ko kuma idan ba ka yi aski ba, ka yi jiha, ka yi hadaya, to shi kenan kana iya cire tuwahi. Ko kuma ka yi aski ka yi hadaya, ko kuma ka bar tuwahinka sai ka taimaka ka yi ɗawaful ifada da sa'ayi, sannan abin nan ka cire tuwahinka. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Akaramakallah, tambaya ta shine, da yake an riga an yi bayani alamomin da zan iya gane wajen da zan fara dawafi.
Eh.
Lokacin da na gano wannan wurin na je na fara, lokacin da na kewayo na kawo wannan wurin, shin akwai wani abin da zan yi ko wucewa ne zan yi?
Very good. Kowace kewaya da ka yi bakwai har da ta ƙarshe sai ka dubi Hajarul Aswad ka ce ne Allahu Akbar. Kowace kewaya sai ka ce Allahu Akbar. Amma niyya ai tun farko an yi an gama ko? Inda ka yi sallah azhar niyya nawa ka kai? La'asar niyya nawa? Guda bayan iqama ko? Haka nan dawafi in kai niyya farko fara shi baka koma wata niyya tai sai in sabon dawafi na.
Akwai tambayoyin da aka zo da su daga can lokacin da aka je karamar hukumar gida Argungu, lokacin da kwamitin aikin hajji ya zo.
A sa wani mai gaskiya ya je da takarda an so na mata rubuce.
Mai tambaya ya ce, assalamu alaikum. Malam, muna da tambaya. Mace mai hala idan tana aikin hajji sai jini ya zo mata, shin tana yin hadaya ko ba ta yi?
Babu alaka tsakanin haila da hadaya, babu. Don ba laihi ta yi ba, ko ita ta tura jinin da kanta. Wannan hukunci ne nawa? Abun da zai sa kawai ta yi fidiya in ta yi wani laihi wanda ba wannan ba. Abin da zai sa ta yi hadaya in ta yi kirani ko tamattu'i, in ta yi ifradi ba ta hadaya. Saboda haka ba ta da wani laihi a wurin Allah.
Wannan shi kuma ce, assalamu alaikum. Malam, don Allah menene hukuncin wanda ya yi Safa da Marwa babu arwalla?
Safa da Marwan shi ta yi daidai, don arwala Safa da Marwa ba dole ba ne, don mi mustahabbi ne. Safa da Marwa ba sallah ba ne, don haka ba sai da arwala ba, ko ta karye sai mutum ya ƙarasa abin shi.
Wannan ya ce, assalamu alaikum malam. Yi mana bayani akan matan da za su je aikin hajji da mazansu akan zaman aurensu.
Kina zuwa haji da mai gida, kuna iya lalura aure da ke da shi a Madina, amma in kun zo miƙati, kun ka riga kun kai niyya, ki yi niyya yayi niyya, har da wasan magana aure babu. Ke gane ke ƙara kyawu, wallahi ke ban sha, wallahi duba ayi. Balle kamar da malami ya faɗa abu goma waya ana biɗaɗɗiyar ka aure, wallahi kashe waya. Ba ka cewa ƙala, na bawa ne babu, an bani babu, na biya mai sadaki babu, ya biya min sadaki babu, ina son ki da aure babu, matarka ma kakkai magana wani jin daɗi da ita. Saboda haka wannan babu kwata-kwata, sai mutum ya yi ɗawafi, ya yi Safa da Marwa, ya kace gashin kai, mace ko ta yi aski a Makka kafin mu fita Mina, in tana da wurin laɓewa da mijinta ta yi aure da shi, babu laifi tunda ba a cikin tuwayi. Na'am.
Don Allah a saurara. Malam zai sake amsa tambayan nan na cewa mace da ke Safa da Marwa jini ya zo mata ko? Me hukunci? Akwai hadaya ko ba dai?
Mace da ke Safa da Marwa in dai tana ɗawafi haila ta zo, ɗawafi ya lalace. Ta koma gida sai ta yi tsarki ta zo ta yi ɗawafi. Safa da Marwa in tana yi haila ta zo babu komai, sai ta ci gaba har ta gama ta karkare Safa da Marwa, babu abin da ya shafi umarta ko ya shafi sa'ayinta ko na haji ko na umara. Ibada tana na lahiya lau. Don Allah an ce wani malami ne yayi wa gafatawa ya ce sa'ayin ya lalace. Don Allah wannan malami shi haƙuri ya koma ma littattafai. Na'am.
Suna tambaya ne akan wadda bata sami tawafinta na umra ba, shin sai ta yi hadaya? Tana cikin lalura ta haila.
Ci gaba. Ta yi tambaya.
Akwai wani mai tambaya.
Yi wa
Yace
Sai suna tambaya akan wadda ta zo ta ɗauki ihraminta tana da haila har ta ƙare. Assalamu alaikum. Suna tambaya ne akan wanda ta samu kanta cikin haila har ta zo aka kare tawafin umra ba ta samu ba, shin za ta yi hadiya ko dai shikenan?
Ba ta yin wani abu, ba ta hadaya, ba ta fidiya. Za ta kawai wuce da alhazai ta tasamma Mina, ba wani laihi ta yi ba. Rashin ɗawafin nan na umara da ba ta yi ba, duk da ta zo da niyyar umara ko, amma kuma gashi ba ta yi ɗawafin umara ba, haila ya hana, babu komai. Sai ta wuce alatul tare da alhazai, ba wata sabuwar niyya kuma. Ta je tare da alhazai Mina, an dawo Arfa sai ta dawo ta yi ɗawaful ifada. Wannan ɗawaful ifada ya isan mata umarar da bata yi ba, amma dai za ta yi hadaya saboda hajjinta ya koma Irani.
Akwai wani mai tambaya, mace ko namiji?
Assalamu alaikum. An ga ta mai hukunci wanda bai samu jiwa ba sai ya ba da wani ɗan uwa na yi jiwa mai. To zai yi hadaya akan wannan jiwa ko ne in wannan ɗan uwan shi jiwa mai yayi?
Idan mutum bai da lahiya, bai samun damar zuwa jiwa zaman Mina ko in an dawo Muzdalifa, kaman Satadai da muka dawo da shi daga Arfa, marigayi dan majalisa Yaldo, muka zo Muzdalifa da shi, rashin lafiya ya taso mai, bai zuwa jiwa, ya aka kai shi Mina, can ya rasu. Sai wani ya tahi dan majalisa dan uwa ne ya je da duwatsu ne yayi mai jiha. Za ka fara wa kanka jiha tukuna na harko, sannan ka ciro duwatsun wanda ya aike ka kai mai jiha mara lahiya, sai ka yi mai jiha kana nan tsaye a madadinai. Babu wata fidiya, babu wani hukunci da ya shahe ka, hajinka da jihonka ya yi daidai.
Wato wanda aka jiha ma ba sai ya
Wanda an ka jefa ma ba sai ya yi komi ba.
To in shi na lahiya lau, wancan shi ka tambaya in mai wannan da ya bada jiwon lahiya ce lau, ya ce da Allah a ta a jiwa
Bai jiwa ba, shi a hukunci ne.
Wata ɓoye Allah ta aiko ni zuwa ga malam. Mace ta da namiji. Mace ta ce da yake mai yiwuwa ne abincin Makka ba ɗaya shi da nan Najeriya ba. Shin suna da dama su ɗan riƙa ɗan kulkuli haka ko kuli-kuli da tonka da magi su ɗan daka sai da shi? Suna dama su yi haka?
Ba mai gaskiya ya ba da amsa.
Assalamu alaikum. Gaskiya babu inda aka ba da dama a je da wani kulkule.
Kai komi akwai Makka.
Komi kake so Makka, in ka shiga Makka akwai masu sai da irin wannan jinta. Amma ya aka kama ka da wani kulkulan tanka ko wani abu, to yakan iya ja ma wahala a Jidda ko a Madina kahin a gama binciken shi menene ka ɗauko. Domin bi sai an sa ga na'ura an auna an ga mina na ba su tunanin cewa ai kai kulkule na karo. So don haka kayan a gama kila kai ka ɗan ci ne. So don haka gaba a zuwa da sha. Allah ya sa mu dace.
Shi ko wannan bawan Allah ya ce da Allah a bincika mashi malam. Shi na da lalura ta shaƙe. Shaƙen ga da aka yi. A to Allah shi na da dama shi riƙa ko da ɗan fatta gudana ta shaƙe. Sai da ta ƙasa mai tsarki.
Ai akwai shaƙe can.
Assalamu alaikum. A madadin ya kamata ka zama wurin. Lalura ta masu shaƙe. So gaskiya ko shi ba a bari a je da shaƙe. Amma in ka je maka ba shaƙe ba ko shaƙa aka faɗa ana samun. Ba magana shaƙe ba. In kai ka hiwa shan shaƙe akwai kala irin naka maka. Ba akwai ire-iren da wa'anda in ka je ma sai ka ga wanda shaƙen da baka ko taɓa yi garin ku ba. Don haka muna da wa'anda ka samu shi.
Akwai ɗan ƙarin bayani. Har yanzu ba mu gama bincike ba shaƙe ko giya ne ko ba giya na ba, don haka kenan in mutum ya yi shi hajji ne bai lalace ba. Amma hanyar da za ka wuce immigration wannan kai ka sani tsakaninka da ma'aikata, amma dai bai ɓata hajji.
Ɓalgatawar har yanzu dai ta ɓangaren shaƙe ko taba. Akwai bayan Allah da su kuma Allah ya jarabce su da matsala ta shan taba gari. Shin suna da damar su riƙa taba gari don saboda lalura ta gare su?
Babu lalura ta shan taba gari a Makka. Akwai wanda ya yi ka shan taba gari Makka. Don akwai wanda suka kusa in ka sha ta ma kana faɗuwa. Ba haka babu abin da za a bari ka tai da shi da ƙasar ku in dai daga nan Najeriya za ka shiga da shi wallahi doka ce.
Lokacin da mutum sallah sai mu ɗauko.
A in mun ka tashi shi kenan. A gaya musu.
To har yanzu akwai hilin to ci gaba da tambayar.
Aka yi sallah sai a da a yi sauko ko mun tashi mutum.
Mun tashi, mun tashi.
Sai yana ce zai musu abinci ba sai
Eh. Ai huɗu ta yi ko.
Huɗu ta yi. Amma yanzu kowa duk wanda ke wannan matsalar ta ɗawafi na ta mara kai ƙarshen ta.
Tami.
Ta masu ɗawafi in ka kati ka san shi kan da kana
Ya kamata dai a maimaita ta.
To a sa wani hitan da ko dai.
Eh.
Na'am, akarmaka Allah. Tambaya ta ta gaba, waɗanne abubuwa ne ke ba da hajji don gudun kan wata ma'aikata su aikin hajji wai bashi, abubuwan da ke ba ta hajji?
Abinda an kai matsaya gare wanda ke ɓata hajji abu guda ne, shine tun mutum bai yi ɗawaful ifada ba ya yi jima'i da mata ta yi, hajji ne ya lalace, kuma baya da ikon ya fasa, dole duk abin da alhazai ka yi ya yi, kuma zai yanka dabba ta hadaya a kai. Baya ga haka baɗi sai ya dawo, wannan haji ya lalace kuma dole sai ya cika shi, saboda Allah ya ce wa atimmul hajja wal umrata lillah. Na biyu, Ridda, shirka ko wani abu yana ɓata haji, wannan kuma ba mu tsammanin shiga mutanenmu insha Allah.
Akwai wani mai tambaya?
Akramakallahu. Menene hukuncin wanda ya harama da aikin hajji ko umara ga zobe ga hannunsa, ya bar zobbansa ga hannu bai cire ba?
Malikiya ta kyamaci zobe da agogo da bel da kwagiri, amma mazhabar Imamu Shafi'i inda za ku yi aikin haji da Imamu Ahmad, da ɗaura agogo da ɗaura kwagiri ko bisa zane ko ga ciki ko zo abin nan zobe, duk wannan baya ɓata aikin haji, babu komai akan wannan. Saboda an ga manzon Allah yana da zoben shi a hannunsa, don haka zobe bai ɓata abin na aiki. Amma dai Malikiya ta ce duk waɗannan abubuwa a cire su yahi. Na.
Akwai wani mai tambaya ɓangaren mata, ‘yan uwana mata, babu mai tambaya? Kun gane abin da aka koyar da ku? To malam zai tambaya cikin ku. Maza, mutanen Augi, akwai mai tambaya? Eh? To, bismillah.
Alagawar kamalan, tambaya ta dangance da aikin hajji, wasu wani yanki irin wajen Adamawa suna cewa sai an zo Sokoto an yi ziyara, shin daidai ne ko yaya?
Lalle akwai waɗanda ke ganin wanda duk Adamawa, Taraba, Hong da Mubi da Kamaru da wuraren da akwai masu ganin ka tai haji baka tai Sokoto ba tukuna hajjin ka bai yi ba. Wannan munan ba mu da wannan matsala, jahilci ne. Munan wani ma tun rayuwa ta bai ma taɓa zuwa ziyarar kabarin Hubare ba. Saboda ka munan wayayi na an riga an san da wannan. Ina tambaya ga mata, miya hukuncin hajjiyar da tattai miƙati ba ta yi aski ba, tattai da gashin mararta da gashin hamatanta ta yi ɗawafi ta yi sa'ayi ta dawo, me a hukuncin aikinta? Duk wadda ta sani ta ba da amsa a zo a gaya mana, je kusa gare su. Wani namiji ya ce fidiya za ta yi ko? To bari su mu ji abin da za su faɗi.
Ta ce bayaninta aikin. Salamu alaikum. Ta abin da an fahimta ta aikinta ya yi, sai dai an so ta yi kayan ta yi wannan tawafin.
Abin da a hukunci sahihi shine wadda ta faɗi. Abin da wani namiji ya faɗi ya yi kuskure. Da namiji da mace duk wanda a'a sun ji daɗi sun kada namiji. Duk wanda ya tafi aikin miƙati bai yi aski ba ko kuma bai ɗebe ƙumba ba ko kuma bai yi wanka ba ko kuma bai yi sallan nafila ba da miƙati kahin ya yi niyya, ya ta yi ɗawafi ya yi sa'ai ya gama ya ƙare, sannan aka gano bai yi wanka ba daga miƙati, ko kuma yana da ƙumba bai ɗebe ba, ko kuma bai yi aski ba, babu laihi, ya yi hasarar lada don ya karya sunna, amma dai haji ne babu fidiya babu komi. To mata ina tambaya, wadda ta yi Safa da Marwa ta yi sa'ayi, ta yi ɗawafi ta yi sa'ayi, amma ba ta kace gashin kanta ba, yaya hukuncin shi sa'ayinta da ɗawaf?
Mace guda ke ba da amsa ko? To jama'a, shawara ta da ku, mu yi haƙuri mu sallame ku daga nan, ba sai mun yi sallah mun dawo ba. Amma sarkin alhazai da ya jawabi kafin a yi addu'a.
Ta ce bai yi ba don ba ka ɗebe ihramin ka sai ka kace gashin. Abin da suke bayani, ta ce ba za a cire ihrami ba sai an yi wannan askin sannan abin da ya yi.
To. Allah ya kice bai yi ba, ina ki gani? Yayi ihrami gare ku, inda namiji na za a yi mai hukuncin fidiya, amma ke ba a yi miki hukuncin fidiya don ku ba ku da keɓantattun tuwahin malabisul ihram. Amma turare da wanka da sabulu da wani abu mai kama da wannan ba tare da ke kace gashin kai gwargwadon ambula yawan akaifa gaba guda kenan ta yatsa, to babu shakka sai ke yi fidiya in ke sa turare ko ki wanka da sabulu. Amma dai magana ke ɗebe tuwahin da ki ɗawafi da sa'ayi da su ke sa wasu, sannan ki kace gashin kai, babu komai. Don ke baki da wannan doka, inda namiji na wannan daban.
Wannan wai zai darakta sun zai jawabi madadin.
Ya kamata, amma kafin madadin chairman, da Allah mahajjata, ina maku godiya ni kaina, ina roƙon Allah shi gode maku, Allah shi taimake mu a yi aikin hajji tare da mu. Mun gode da muka aika ku zo kuka zo, muna gode ma Allah, muna roƙon Allah shi maku albarka, Allah ya taimake mu da mu da ku a yi hajji lafiya a dawo lafiya. Ina godiya ga ƙananan hukumomin nan guda uku na Argungu, Augi da Arewa. Ina kuma godiya ga guides nasu, sannan ina godiya ga ainihi 'yan jaridanmu da suka zo da 'yan media, social media, su Malam Abdullahi Kebbi Radio da ɗan uwanai da kuma Zaga wanda yake shi ya taho madadin local government kuma madadin media, da shi da su Abdulmanan Abubakar Giro da sauran ma'aikatanmu da suka yada wannan program, da su Malam Naziru 'yan Kebbi Television, duka muna musu godiya. Kamar yadda na gaya muku, mai girma sarkin alhazai Alhaji Muhammadu Awal shi ne wanda ya haɗa gwiwa da mai girma Jarman Kebbi Alhaji Suleiman Muhammad, former chief of staff, national organizing secretary na APC, suka haɗin gwiwa suka yi muku abinci sadaka. Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma asalin wannan taro wanda ya roƙi a yi shi mai girma sarkin alhazai, kuma muka karɓa da roƙo nai, don haka muna musu godiya gaba ɗaya. Allah ya saka muku da alkhairi. Mai martaba sarkin Kabin Argungu da ya baku littahi wanda za a ba kowane alhajin Kebbi State, muna roƙon Allah ya ƙara ma sarki daraja da albarka. Akwai wasu jaruman mahajjata da a cikin kaburbura, Alhaji Mai Dubara, Allah shi gafarta masa. Alhaji Audu Mai Siminti, Allah shi gafarta masa. Waɗanda suka rage, waɗanda suke madadinsu, akwai shi yanzu sarkin alhazai Alhaji Muhammadu Awal, akwai ɗan ƙirya ko ɗan mi? Ɗan ƙirya, ba ni cikakken suna. Alhaji Umaru Garba. Waɗannan suna cikin jarumai waɗanda suke tallafa maku madadin su Mai Dubara. Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Da sauran ƙananan hukumomi, muna roƙon Allah duka ya kai ku lahiya ya dawo da ku lahiya. Za mu ba Zaga dama ya gabatar da mai jawabi a madadin local government.
Alhamdulillah,